To masha Allah, masu sauraro, mun sake zagayowa cikin wannan ɓangare na tattauna da ita wannan baiwar Allah daga nan gidan rediyon Dala FM Muryar Zamani a cikin shirin Duniya Labari, kuma labarin Hajjaju masu gudun hijira mutanen Zamfara, wanda kuma kamar yadda kuke ji labarin nata labari ne mai firgitarwa, duba da yadda ga su mutane ne 'yan uwansu amma suka hana su zaman lafiya. Lokaci-lokaci suna zagayowa. Duk da dai ta ce kuma akwai lokutan da wani da ya zama kamar informer ya zo ya ta'addanci, sai ya zama kusan kamar ta'addancin ma da ya yi ya ma fi na ainihin ɗan ta'addan shi, ma'ana dai shi wannan informer. Ta ce sun zo wajen 'yan uwansa, ya kuma nuna 'yan uwansa, ya ce a harbe su, a inda shi wannan ɗan ta'adda ya ce ba zai harbe su ba saboda yana duba dangantakarsu da shi wannan informer. Ta ce kuma shi wannan informer ɗin ya ɗauki bindigar ya harbi na farko. Ta ce take dai kusan ya harba mutum biyu, wanda daga bisani dai shi ma dai in ba ku manta ba a ƙarshe dai abin da aka yi masa kenan a labarin da muka ji a kashi na 7. Za mu je kashi na 8, nan ma dai mu ji ina ne wannan labari ya karkata. Sai ku biyo mu a cikin wannan labari a kashi na 8 tare da Mu'az Musa Ibrahim. To baiwar Allah, barkanki da wannan lokaci, barkanki da tashi.
Barka ka dai, ya sanyi, ya ƙoƙari, ya
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kina tsaka da bamu labarin yadda mutanen dai ba su ƙyale ku ba. Kuma duk da dai kin ce akwai maƙotanku wanda sun samu zaman lafiya sanadiyyar shi wancan me kika ce ma wanda aka halaka shi? Mai shamuwa kika ce ko? Kika ce sun samu zaman lafiya. Ku a ɓangaren ku menene ya hana ba ku samu zaman lafiyan ba? Tunda su kamar can sun yi ta maza, kamar sun ɗan rage mugun iri.
Eh, gaskiya su kan sun rage, mu dai wajajen mu ma an kashen. Amma gaskiya sai a hankali, ba sauƙi.
Haka.
Tunda ina ma shirin tahowa. Suturar mu mai kyau sai dai mu fito mu binne ta a shara.
Suturar ku kamar ya?
Sutura dai haka in muna da ita mai kyau sai ka fito da daddare ka binne ta. Suturar ka ce ta sawa, amma sai tai kwana nawa.
A cikin bola?
A cikin bola, ka binne da tsumma duk ka daddanne. Saboda ana shigowa da daddare.
Kamar nan ne akwatin zuba kaya.
Kamar nan ne fa, saboda ana shigowa da daddare.
To in suka zo har sutura suna ɗauka ne?
Mai kyau ba. Wane ne ba ya sa abu mai kyau?
Sai su haɗa muku, sai su haɗe suturan ku mai kyau su tafi da su?
Ai kuwa wallahi duk abu mai kyau sai an tafi da shi. Sannan waya sai te kwana 4, 5 cikin ƙaiƙayi ba ka fito da ita.
Ƙaiƙayi na dawa?
Ƙaiƙayi ko na dawa.
Ko na gero.
Ko na wake.
To.
Sai ka sa a leda sai ka saka. Sai te kwana 3, 4 ba a fito da ita ba.
To amma in za ka buga waya fa, ko ba tunanin buga waya?
Kai. A wannan lokacin ba ta buga waya ake yi ba gaskiya.
To ai a lokacin su waɗanda suke kamar da 'yan uwa kamar a nan Kano za su dinga neman ku amma ba su same ku ba.
Ai neman ma to ai an san abin da muke ciki.
An san halin da kuke ciki?
An san halin da muke ciki ai. Ba lallai ba ne a neme mu. Kaga wata ingiza da aka taɓa yi. Aka zo wata rana kamar yau aka ingiza 'yan wani ƙauye, ga su can mata da maza. Muka hau dutse muna ta kallo, ga su can ana ta goya su da masussuka.
Ana kwasan su.
Ana zuwa da su daji. Muna ta kallo, muna ta kallo. Ashe layi za a biyo.
Sun dai saba bin wannan layin. Daga wajen ku su bi layi su tafi wani waje. Idan kuma ta wani wajen ne, daga can su biyo su taho wajen ku.
Ai har kowa, har kowa. Kaga mata.
To sai aka biyo kuma, da aka biyo wancan layin aka kwashi wa'yancan matan, sai aka gangaro kuma wani ƙauye kuma da ke nan haka shi ma. Aka kwashi mata da maza. Ashe layi layi ake bi. Sai da aka wuto ƙauye uku sannan aka zo ƙauyenmu. To wannan lokacin mu kuma da aka zo ƙaddarar mu ta zo da ni da wata mata mai shanu, ita kuma shanu ne da ita. A je a ɗauko ta, ni kuma abin da nake yi, nikan siyo buhunnan citta.
Kamar yadda kika faɗa ɗazu.
Eh, kuma da kaka.
Sana'ar citta kike?
Da kaka kuma ina cikon buhunna na dawa, na waken suya.
Me cikon buhunna?
Buhunna haka ka siya tiyoyi tiyoyi ka cika buhunna.
Ma'ana irin wanda ake siyarwa daga gidaje.
Sai a fito da shi. Eh, sai a fito da shi Gusau ko Sheme.
Sai a kawo miki ki siya ki tashi ki tashi buhu.
Buhunna ba. Dan wallahi a kawo min buhu biyar bakwai. Duk sai a kawo a saida. Sai an saida a je da kuɗin gida. To haka ake yi citta.
Hajiyar ƙauye.
Citta kuma ya in siyo buhu biyar huɗu, buhu biyar huɗu. Ba a kashe wata gaskiya an saida ta.
An saida.
Shi yasa ko ina nan a siya ko bani nan a siya a siyar. Sana'o'i ne da ni. Ga dabbobi da yake ka san yawanci mu dai arzikin ƙauye in babu yara ana tarawa.
Ana tarawa.
Saboda ba hayaniya kuma ba yara.
Haka.
Wanda zaka ce kai ta musu hidima sai dai in kayi abin arziki kama wani. To shine fa ake ta cewa a samo ta, ita kuma tana da shanu ita waccan ɗayar.
Da ke da ita.
Da ni da
Farautar ku ake. Abin ya zo kanku.
Kai, ai ko an farauce mu.
To.
An same mu. Kai.
Ku a lokacin ku aka zo kwasa.
Habba. Ai ko an kwasa.
To ku kaɗai aka kwasa?
Da sauran mutane da dama da yara.
Ita wannan mai shanu ita ma sun tafi da ita?
An tafi duk tare muka tafi. To kaga su maza ko yara ne ƙanana in aka je can an fi ba su wahala.
Da maza da yara ƙanana.
Eh, maza ko in dai ƙanana ne, in yara ne an fi ba su wahala.
Ok, maza. In dai maza ne.
Kaga in aka buƙaci ruwa, mu dai akan ba da ruwa haka, amma ba duka kullum ba. A yini za a baka yanzu da safe zuwa anjima kuma a bayar. Amma su 'yan mazan nan duk wanda ya ji fitsari ma ga goruna can. Sai su je su yi fitsari su aje.
A cikin gora?
A cikin gora. To yayin da ka ji kishi ya dame ka, ka je ka ɗauka ka sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Fitsarin?
Shi ne wani Alhaji maƙocinmu, matan shi uku da 'ya'ya da komai, gaskiya bai dawo ba, shi a can ya mutu. Duk yadda ya ji kishi kamar zai mutu.
Subhanallah.
In ya je ya sha fitsarin nan he wata cuta ta tashi.
Subhanallah.
Yayi ta fama, yayi ta fama.
To su matan ba a sa su su sha fitsarin?
A gaskiya ita mace ai ko tafiya aka yi da ita gaskiya da yake mai rauni ce.
Eh.
Ba a bata wannan.
To ai kuma amma a labarurruka da mukan ji sai mu ji an ce kusan ba sa tantance namiji da mace, duka azabar ɗaya ce. Sun sassauta.
Wani dutse ne. Bazara wani dutse ne.
Da bazara aka yi abin.
Baka isa ka ga tsawon dutsen nan ba.
A daji yake dutsen.
A daji kusa da inda aka ajiye. To sai rana ta yi, yayi zafi, yayi zafi, yayi zafi.
Irin zafin dutse ɗin nan.
Zafin dutsen nan. Sai a ce to duk a fito da mu a hau sama a zazzauna.
Inna lillahi.
Kana zaune ruwan jikinka na tsiyaya wai zufa.
Irin gumi yana fitowa.
To ana fi kan dutsen nan har sai rana ta faɗi.
Shine horon mata da mazan ake wa.
Shine horon A mata dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ce a lahira?
Ai ko wannan dutsen sai ya zafi, sannan in dare yayi kuma za a kwanta ga tsutsa nan kana ganin ta ta zo ta cije ka.
Tsutsan daji ko
Tsutsa ne murɗa murɗa, za ka ga tsutsotsin kamar da ido.
Tunda dama yawanci a gurin suke ajiye mutane.
A gurin ake aje mutane. To ai lokacin wannan mutumin da ya zo nan wani uban daba ne aka koro shi daga wani gari. Ya zo nan ya haɗa rumfuna. Shi ne ya ce duk gari a ɗauko mai mutane. Saboda shi bai da kuɗi.
Masu arziki arziki. Eh, bai da kuɗi zai a wajen ku zai kuɗi. To amma ya aka yi ke kika bar wannan gurin? Kuɗin fansa ya aka bayar koko kawai ke ma gudu kika yi? Kuma a nan gurin bakin naki ya mutu?
Kuɗin fansa mana. A to na ai ba baki. Saboda ai kaga mun riga mun zo hannu. Kuma mu in bayan da ake abin nan dai Allah ya sa kuma da zafin addu'o'i. Shi yasa nake son ma dan Allah uncle.
Eh.
Malamai su taimake mu da addu'o'i.
Addu'o'i.
Na birni da na karkara. A sanar da jama'a a dinga addu'a, muna da makami.
Addu'ar.
Addu'o'i muna da makami.
To a nan gurin ba kya iya yin addu'ar ke?
To aka yi fan addu'a shi ya sa ma. Gaskiya ni dai ba a taɓa kira da suna a ce a ɓata ko wani abu ko
Irin ban gane ba.
Sai dai 'yan yara yara. Ana zaune da an buga layi sai ka ga namiji ya zo ya zaɓa.
Ban gane ba.
Ya ce ta taso, mace ta taso, ta tafi ta bi shi, me ake yi oho. Duk wacce ta yi sai ya zaɓa.
Subhanallah. Subhanallah.
Duk wadda ta yi sai ya zaɓa kawai ya wuce da ita.
Haka aka yi ta ɗauki ɗaiɗai.
Haka aka yi ta ɗauki ɗaiɗai.
Amma dai kin ce ke ba a zo kanki ba.
Gaskiya Allah dai ya kare kaifin addu'a to addu'o'i gaskiya.
To amma a ƙarshe kwana nawa kuka yi a gurin?
Gaskiya mu dai mun fi sati 3. He cikin na 4.
Kyauta aka bakku koko?
Ina za a ɗauko mu kyauta? Duk kuɗi aka bada. Ɗan abin da ka bari sai a hahaɗa a hahaɗa a je a bada.
Dan to wannan kuɗin cittan dama kin tara? A to dama kin tara kuɗin cittan? Kin san dama shi yasa mai sauraro suka ce ke zero tension ne. Duk da wanda abun suka ce kawai wani lokacin ma sauraro wani lokacin fa yanzu yau da ta zo da na je zan tarbo ta ita kaɗai kawai daga tana murmushi. Sun ce dama ke zero tension ce ita ke. Eh.
Haka halin yake dama ko a can.
Eh, kuɗin cittar?
To ai lokacin nan kai da kake gani kuɗin citta ba su ma.
Ba kuɗin cittar?
Ka tsaya ka ji wani abu daga Allah ankul.
To.
Kaga abin nan da ake yi wanda duk ma ba a taɓa mishi sata ba. Wallahi duk an zama ɗaya, duk an zama matalauta.
Kowa bai da kuɗin.
Babu komai yanzu da ka sani. Wani sai kaga tun da aka fara Allah ya kare shi ba a taɓa taɓa shi ba wallahi.
Amma bai da ko sisi.
Amma sanadiyya abin da ya zuwan nan ka san dai abin nan daga Allah ne bai da komi yanzu.
To ko dan taimaka ma kila al'umma da ake yi.
Kila wannan ajan da ake yi.
Eh, wannan tunda ba asusun barayi ake ba?
Gaskiya ana yi sosai. Ni dai har ga Allah ina da yadda zan yi wallahi har in taimaki iyaye.
Amma kuma
har mutane su ta cewa hajiya in ta cewa wai kuku ta cewa hajiya kara da ice menene menene. Ragowar 'yan kuɗi da abin da aka rage tunda ba dai dabbobi ba maganar dabbobi.
Dama sun kwashe.
Dama an kwashe.
'Yan kuɗi na citta kenan.
Sai dai da ɗan abin da aka rage komi da komi aka kwashe. Kai har katifa ta ɗirkekiya. Duka.
Subhanallah. Akan ke samu 'yanci.
Akan dai in samu in fito. To aka ga da na fito na baro garin ku.
Ki ce shine sanadiya dole ki bar gari.
Ako dole mun baro gari gashi nan muna ta tuwon dawa.
Yanzu anan Hajjaji ta mutanen Keta ta dawo tuwon dawa.
Tuwon dawa Kano ba.
Yi duka domin dai a rufa ma juna asiri.
Ai ko fa domin a rufa ma juna asiri in aka samu aka ci aka ƙoshi da 'ya'ya marayu shikenan.
Amma Hajjaju, na fuskanci kamar wannan labarin tunda kin gudo kin taho Kano, labarin naki kamar ya zo ƙarshe. Masu sauraro suna ta tambayar cewar ina shi mijinki a cikin labarin nan duk baki kawo mana shi ba. Ko ki ce gashi ai idan abin ya zo ɗaukan ki yake goya ki a baya domin ya tseratar da ku, ina yake ne shi?
Ai in abun ya zo ni ban ma so ya tsaya saboda in aka kashe shi ai an kai mu an baro. To amma duk da haka ban tsere ba tunda an kashe shi gaskiya.
Garin yaya?
Sun kashe shi gaskiya, shi ma mai rufin asiri ne sosai. Babu abin da muka rasa. Kuma muna zaune ƙalalau ba zargi ba komai sana'o'ina da nake yi. Duk inda nake so in je in siyo abu ko in ya je ya siyo min da kanshi babu zargi, bai taɓa zargi na ba.
Za ki je ki siyo.
Amma shi ma an kashe shi gaskiya.
Amma baki ba mu labarin yadda aka yi aka kashe shi ba shi ma. A garin kuma?
A'a gaskiya. Kasuwa ya fito.
Ya je kasuwa.
Ya je Gusau garin dawowa. Aka halbe shi. Lokacin wani kuma wani kacalla ne lokacin. Ana ce mai Wargaji.
Sunan kacallan Wargaji? Lalle ko Wargaji. To.
Shi in dai aka biyo hanya yana so kawai shi tayan mota yake sai ta ya halbi tayoyi. Kawai sai a faɗi. To ta nan wajajen aka kashe shi shi kuma.
Shi mijin naki shi ma mai rufin asiri ne a mota yake?
Gaskiya yana da rufin asiri sosai gaskiya. Gaskiya ni duk shirin mu ai ka gane ba cika baki ba gaskiya ko da muke ƙauye ba a wahala muke ba, wannan wahalar ce da Allah ya kawo ta shikenan kawai.
Ko da kuke ƙauye.
Ko da muke ƙauye gaskiya ba mu da wahala.
Tunda kuna sana'o'inku kuma kuna samu.
Muna sana'o'in mu, in namiji ya maka kai ka karɓa, in bai maka ba kai ma kanka.
Ka taimaki iyayenka.
Idan miji ya maka, In miji ya maka dan mu yi mutane su gane kana so.
Kana so.
In ko bai maka ba, ka yi abunka tunda kana da halin kana nema.
Ka yi abunka ba wanda ya sani, kana da rufin asiri. Kana nema kuma kana samu. Kusan ƙauyakun nan ne dai sai a shiga mota, mashin, a shiga walla a je inda nake a siyo citta. Duk yankin nan ma ga su wasu hada
Ki ce duk waɗanda suke wannan yankin yanzu idan suka ji kina maganar citta ɗin nan za su iya gane ki ma mai citta. Ko?
Gaskiya za a iya gane ni.
In dai aka yi maganar citta.
Don lokacin ma da aka yi zaɓe ga ni woman leader, amma cittan nan sai da na je da ita wadda na
Ke ce woman leader ma a gurin? A'a, ki ce 'yar siyasa ce. To yanzu kin bar woman leader kin taho nan?
Da gudu.
Subhanallah. To amma kina tuntuɓar su ki ji halin da suke ciki su yanzu?
Ai ban na ce maka ni ba ni da waya yanzu.
Ba ki da waya?
Tun da waya an ƙwace ta, ba ni da waya.
Garin ya aka ƙwace wayar, wannan kamun da aka yi muku ko?
Gashi na gaya maka bindiga har a nan.
Ah, to a lokacin sun tafi da wayan ne, sun karɓi wayan? Ai kamar kin ce wayan kin sa a baya.
A lokacin ba su karɓi waya ba, lokacin ba su karɓi waya ba.
To a ina aka karɓi wayar?
Lokacin da aka yi tafiyan nan da mu ɗin nan, lokacin nan wayan nan aka tafi da ita, tun da ni a rikice ma nike gaskiya. Ban ma san yadda aka ƙare ba, bare in bi ta kan wata waya. Ta waya ma ake yi.
Wayar taki. Tun daga nan ko baki ƙara, to ke woman leader. A'a. Woman leader.
To woman leader da aka yi ta cikin firgici. An fa ci zaɓen, ba mu isa mu yi murnar cin zaɓe ba.
A to amma lokacin zaɓen ma kun yi zaɓen?
Mun yi zaɓe amma ba mu isa mu nuna jin daɗin mun yi zaɓe ba.
To me yasa?
To mu ma nuna. Kai.
Kuma nuna. To ko su ba 'yan jam'iyyan ku ba ne?
A ba 'yan jam'iyyar mu ba ne. Ga sha da rawa suka yi, har ɗauka suka yi a wayoyi kamun a abin nan.
Kafin a me?
Kafin a yi zaɓe.
Shi wancan mai gida naki tafiya yake kawai suka harbe shi a mota?
Eh, a mota suke tafiya an dawo Gusau. Suka halbe shi. Motar ta faɗi. To ko ma dai wani abu suke so, gaskiya nan ba su samu ba, tun da gaskiya an mutu da yawa, mutum huɗu ya mutu ko biyar.
Shi kaɗai ne a cikin motar?
A'a, ba shi kaɗai ba, da mutane. Mutum huɗu ya mutu ko biyar.
A cikin motar?
A cikin motar. Sannan aka je aka kwaso gawawwakinsu, aka ce har da shi ya rasu.
Har da shi ya rasu.
Har da shi Allah ya mai rasuwa.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya gafarta masa. To, kamar yadda na faɗa, labarin naki tunda har kin ce tun daga nan ma kika taho nan Kano, kamar ya zo ƙarshe ko? Ko Akwai wani abin da zaki sake kika manta ne?
Eh, kamar ya zo. Ai wani abun ma ya zama dole ba za a faɗe shi ba wallahi.
Wasu abubuwan.
Wasu abubuwan ma dole ba za a faɗe su Waɗanda aka samu aiki.
Sai dai a yi shiru. Eh, sai dai a yi shiru.
Sai dai a yi shiru.
A yi kurum kawai.
A yi kurum. Mun dai gode mu jama'ar Kano, gaskiya sun karɓe mu. Kuma mun gode.
Kun zo gudun hijira kuma sun karɓe ku.
Kuma wallahi sun karɓe mu gaskiya. In muka ce mun taɓa ganin abin da bai dace ba, gaskiya ƙarya kake yi. Kana dai nema kana samu, kuma Allah na taimakon, kuma hada taimakon ma jama'a, Allah ya taimake mu gaskiya. Mun gode, Kano ba a kyaman mutum.
Kin ga ai akwai wanda ya kira waya shi ma, na san kin ji wanda ya ce shi ma kusan su shi suka talauta shi, kusan da aka karɓe shi kusan miliyan 5 kuɗin fansa. Ya ce su suka talauta shi, kuma ya yabi mutanen Kano, ya ce gaskiya da ma ba Kano ya zo ba bai san a wani hali yake ciki ba yanzu. Kuma za ma mu shigo da shi a ɓangaren sharhi insha Allahu.
To gaskiya mu ma Kano wallahi, ni mace ce dai, gaskiya Kano wallahi mun gode ma Allah, mun gode ma jama'ar Kano.
Akwai kara.
Tunda wallahi Kano ba su da kyama. Ba su da kyaman mutum Kano. Kaga kafin mu fara abin nan muka yi ta buge-buge lokacin da ita kuma kanwata mijinta ya rasu da 'ya'ya shida ya batta, bai da ɗaki ko ɗaya. Sai ita kaɗai, sai 'ya'yan nan, kuma 'yan uwan shi duk ba su da ƙarfi, mu ma ba mu da ƙarfi bare a rage mata. Sai ni take ta kira tana ta kuka.
Ita a nan Kano take zaune?
A nan Kano take zaune, kuma gidan da take haya sai aka ce ta tashi.
Kuɗi ya ƙare.
Ta kira da take ta kuka. To sai muka samu wani ɗaki.
Ke ma kuma gashi hajiyan ƙauye kin dawo babu.
Sai muka samu wani gida, muka samu wani ɗaki, hankalinmu ya kwanta. To sai muna ta abu shawarwarin mu yi sana'a. Zama haka ba zai yi ba, mu yi sana'a.
Kuma gidan kyauta aka baku ku zauna?
Gidan kyauta wallahi, a ɗakin da muke ciki.
Aka ce ku zauna.
Aka ce mu zauna. Sai muka yi ta shawarwarin mu yi abincin saida. Na ce mu yi abinci, in 'ya'ya suka ci suka ƙoshi sai mu je talla mu siyar da sauran. Muka yi ta tafe-tafe, muka Ta kwashe mu muka je wata sakatariya. Muka je muka dudduba, wallahi manajan wurin nan yanda ka san ya san mu. Ya karɓe mu hannu bibbiyu. Ya ce mu zo mu ci gaba da sana'a. Ai abinci ne, mu zo mu ci gaba, kar mu ji komai, mu ci gaba mu yi sana'a. Abin da dai baya so hayaniya, ai ta rikici. Baya son rikici.
Haka.
Amma mu zo mu zauna mu ta sana'ar mu. Wallahi ya karɓe mu kamar ya taɓa ganin mu mutumin nan. Muka ji daɗin shi. To muka fara zuwa muna siyarwa, muna zuwa muna siyarwa kullum. Ana jin kamar wasa yanzu yanzu za a taru a ce me ya faru, me ya faru.
Ana jin wani abu ma.
Ana jin wani abu ya yi kamar ya abin nan.
Ya zai ba ku ɓata muku rai.
Zai ba mu matsala, yanzu zaka ga duk an taso.
Masha Allah.
Gaskiya mun gode ma jama'a Kano, muna kuma ƙara godewa, gaskiya an karɓe mu.
To Allah ta'ala ya shige gaba.
Allah ya saka musu da alheri.
Amma kafin mu karkare, akwai wani darasi wanda kika ɗauka a cikin wannan labarin naki wanda ke kike ganin shine ma dalilin da yasa kika ga ya kamata ki shigo ki bada labarin?
Darasi ma sosai kuwa, saboda kaga da ai a hankali kwance ne, ko ina a natsa ake. Kuma ba a yi da. Yanzu ake yi, tabbas da ba a yi.
Tabbas ba a yi.
Amma yanzu ake yi, to kaga ko idan yanzu aka so a bari, ai za a iya bari.
Tunda dama can babu shi.
Tunda can dama babu shi, yanzu ya zo. To kaga kuma in yanzu aka ga damar magance matsala, ai za a iya magance ta.
Haka. To su irin mutanen da suke zaune a irin wa'innan yankuna, tunda har yanzu suna zaune a irin wannan yankuna ɗin. Wannan labarin da kike ke yanzu 'yar gudun hijira ne a nan Kano. Su kuma yanzu da haka suna tare da al'umma a irin wannan. Wace shawara za ki ba su, mazansu da matansu?
Shawarar da zan ba su shine kawai su saki mutum su kama Allah. Shine kawai shawara.
Su saki mutum.
Saboda kaga ai tashi wani bi masifa ce. Tashi in ba kana da abun nan ba, tashi akwai wahala cikin tashi.
Kina ta koka da maganar tashin nan tun a baya. Amma dai ku gashi kun tashi kun zo Kano ɗin, kuma sai duk da dai ba dole ne don ku kun samu yadda kuke so wani kuma ya samu yadda yake so ba.
Gaskiya mun samu cancanta a Kano. Kuma wallahi mun gode, kullum muna ƙara gode ma jama'ar Kano kullum, wallahi ba kasawa, mun gode.
To kin yabi mutanen Kano, amma su kina cewa su rabu da mutum su kama Allah, kina ganin akwai waɗanda sukan saki Allah ne su kama mutum?
Allah shine abin dogaro. Kaga mutanen ma birni suna wa mutanen ƙauye ma da na birnin duka suna da makami fa da Allah ya ba su, tun da babban gurin mutumin karkara duk ƙolawa ne fa yawanci.
Kamar ƙolawa, kamar gardawa wanda sun je yawon
Sun karanci Kur'ani, ka san gurin mutumin karkara ya kawo ɗan shi ya sauke Kur'ani. To a ciki ko ai akwai makami. To shine kawai abin shawara.
Wato su koma yin addu'o'i.
Su koma yin addu'o'i a saki mutum a kama Allah kawai shine magana.
Da karatun Ƙur'ani. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma waɗanda aka aike da wannan saƙo wajensu sun ji ɗin, za su saki mutum ɗin su kama Allah, domin Allah shine mai magani. Babu abin da Allah ba zai iya maka maganinsa ba.
Babu shi gaskiya, ba shi a duniya. Ba gashi kana gani ba waɗanda suka cika tsayawa ma. Suka cika tsayawa ga Allah, sai kaga ƙaddarar da sauƙin ta gaskiya, ko ta same su ma sai kaga da sauƙi.
To me za ki karkare da shi?
To uncle, godiya kai zan fara yi ma godiya da ka karɓi baƙunci na, ka karɓi imani na. Ka yadda ka ɗora ni. Na gode, na gode da gidan rediyon Dala da jama'ar da ke cikinta duka, na gode da suka karɓi baƙuncin mu.
Haka.
Haka kuma yanzu yanda nake ji, wallahi na rage jin zafi a rayuwata, labarin nan kawai da na bayar.
Da yana damun ki ne a zuciya?
Da abin na damuna gaskiya, amma yanzu wallahi da sauƙi, na rage jin damuwa a rayuwata.
To amma ni kin san afuwan ba ke bace ta farko, duk wanda ya zo ya bada labarinsa sai in ji ya ce wai da wani raɗaɗi yake ji a zuciya, yanzu kuma sai ya ji abin ya tafi. Me yake faruwa ne da?
Wallahi da kai ni ina ta gaya maka fa bindigan nan.
Bindigan nan.
Ina ta gaya maka bindigan nan mai kamar silba. Da kuma ɗan abin da ka mallaka ka taimaki kanka, ka taimaki iyaye.
An raba ka da su.
Komai. Aka san dole mutum ya ji raɗaɗi.
Amma kuma da kika zo kika faɗa, jama'a suka baki, suka yi miki addu'a, sai kika samu relief.
Wallahi sai na ji daɗi.
Haka.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode ma jama'ar Kano gaba ɗaya, wallahi sun karɓi baƙuncin mu, mun gode.
To muna godiya sosai da sosai.
Allah ya biya su, dan ba za ka iya biya ba, sai dai Allah ya biya mutum.
Mun gode, Allah ya biya.
To mu ma muna yi wa al'ummar jihar Kano ɗin fatan alkhairi bisa yadda da yawa dai za ka ji duk wanda zai wato zai ya ba da labarinsa, sai ka ji fatan alkhairi yake ga al'ummar jihar Kano ɗin, musamman yadda suke karɓan baƙunci na al'ummar da suke barin garinsu sakamakon wannan ibtila'i da yakan zo ya same su. Mu ma daga nan gidan rediyon Dala muna addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare jihar Kano ɗin da Najeriya baki ɗaya. Hajiya.
Allah ya taimake mu da taimakon shi, mun gode.
To mun gode ƙwarai ƙwarai, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Mun gode, Allah saka da.
Sai mun zo cin tuwo.
Allah ya kawo ka, Allah sa da gaske kake yi.